Asabe Reza. Labarin Asabe Reza kashi na uku. Tafin hannu ta sa tana dukan goshinta kamar mai son tuna abu. Da sauri kuma ta fara dube-dube. Can gefen gado ta hango ta ta yi ɗaiɗai da ba za ta ƙara amfanuwa ba. "Damn it," ta faɗa tana duban Sufi. "Latso min Sumoli maza a wayarki, ta zo nan inda nake. Jira ni na watsa wanka." Binta ta yi kawai da ido tana mamakin canjawarta lokaci guda tamkar wata mai rauhanai. Mintuna 40 ta kwashe tana wankan sai ga ta fito. Tun daga tafin kafarta za ka gane ta canza. Ta cire zobunan da ke kafar, haka sarkar, ta cire duk wani tarkace na fuskarta. Ba Sufi da ke tsaye tamkar an dasa ta ba, hatta Sumoli da shigowarta kenan sai da ta kame tsaye tana mata kallon mamaki. Ba annurin da take yi bane ya ba su mamaki, a'a. Shin ina sirrikan da ta ce suna jikin duk wani ƙarfe da ta huda jikinta ta makala? Shin ina asarar da take ikirarin za ta yi duk lokacin da ta cire? "Come on, let's go," ta faɗa tana duban Sumoli da ke ta zara ido. Ganin ta gaza magana ya sa ta ci gaba. "Let's go and show Fakariya that I'm still the very best." "Ma, wait. This is an order, Smolly," ta faɗa a kausashe tana ci gaba da balle maɓallan bakar abayar da ta saka. Ta yane kanta da gyalen abayar bayan ta karyo shi yadda zai rufe fuskarta kamar niqab. Sai ta yi wani irin kyau mai sanyin kallo. Ta fito a asabenta sak, ba Reza ba. Ganin ta yi gaba ya sa Sufi saurin shan gabanta. "Haba mana Reza, ki ba a hankali. Yau fa ta tare. Me za ki je yi gidan amarya a wannan daren in ba wani sabon ɓacin ran kike son ƙarawa kanki ba?" "Amarya?" Ta fasa wata irin dariya. Sai kuma ta yi shiru, idanuwanta na ƙara cikowa. "Wannan amaryar ba za ta amsa sunanta ba muddin idan ina numfashi, Sufi. Sai na hana ta duk wani jin daɗi na rayuwar nan. Sai na nuna mata ni ce dai Asabe da aka yi naƙudarta a tsakiyar gidan karuwai. Ba wai hainai ba. Bariki jinina ne da aka ciyar ni da shi, aka shayar ni." Sai kuma ta ƙarasa daidai saitin da Sumoli ke tsaye. "Ki tabbata na tarar ki a motar kafin in gama saka takalmi." Ta bace tana maimai da ƙwallar da ke shirin zubo mata. A hankali motar ta tsaya nesa da tangame man gidan da ke fuskantar su. Daga cikin motar take karewa gidan kallo. Wani abu na sake zauna mata a ƙirji. Zuciyarta na ƙara curewa. Tunawa take yi da ranar da ya fara kawo ta gidan, ya kira shi da matsayin mafarkinsu. "My everything. Wai gaske ba za mu fita ba?" Ya faɗa yana mai kewaye hannunsa saman barimar girarta. A hankali ta ture hannunsa da sigar wasa tana hararar shi. "Ni dai bana so. Kai kanka ka sani bana son duk wani abu da zai nisanta kasancewa ta tare da kai. Sai dai dole mu bi umarnin Allah. Mu kiyaye zama mai tsaho har na kammala istibra'i na zama mallakinka. That's why kaga bana son fitar na. Ni kaina ina tsoron kaina, Hamudi. I don't trust myself." Shiru yayi yana kafe ta da idanuwansa masu dafi har sai da ta hure masa da bakinta. "Wannan kallon fa, ban san irin kakanninka ba." Cafka ya kai mata, ta yi saurin kaucewa tana dariya. Shi kuma ya danƙi filan da ke gefen kujerar da suke zaune. "Ba kallo ba ne, mamaki kawai nake. Na canza ko? Saboda kai ne, Hamudi, zan yi fiye da haka domin ka. Ba da wasa nake jin ka a raina ba. To in tafi kenan, tunda ba za ki bi ni ki ga surprise ɗin da na kwashe shekara ina yin sa domin ki ba." Da sauri ta dawo gabansa kamar za ta shige jikinsa, sai kuma ta yi baya tana murmushi. "Ai ba ka ce min abu zan gani ba? Mu tafi please, Hamu Bulaki." Sanin zai iya riƙo ta ya sa ta yin waje da sauri tana ƙyalƙyala dariya. Bata taɓa zato ba, bata taɓa tunanin akwai abin da za a mata da zai sa ta zubar hawaye irin haka ba. Gida ne gashi nan.
An saka duk wani abu da aka san tana so, har ta launin labulayen gidan zaɓinta ne. Ita Asabe da bata tunanin akwai mahallukin da zai iya furta mata kalmar so kawai, ba ma ta aure ba, tsabar lalacewarta. Amma yau ga wani da ta taɓa munanawa ya yi mata abin da bata zata ba. Sai kawai ta saki kuka a hankali tana cikwikwiye siririn gyalanta. Takardun gidan ya ɗaura mata saman cinyoyinta, wannan ya sa ta ɗagowa tana kallonsa a wahale. Ba zan iya ba, ba zan taɓa yafewa kaina ba idan na yi haka. Ina da sauran kunyar da ba zan manta abin da ya faru ba, zan iya sa hannu na karɓi wannan kyautar. Soyayyarka kaɗai gare ni ta wadace ni, Hamud. Ban sani ba, ban san me yasa ba, har yanzu na kasa samun sukuni a ƙasan zuciyata. Ka yi haƙuri, ba zan iya karɓa ba, ya furta yana mai tada ta tsaye. Na sani, na san me kike tunani zai faru, sai dai ki sani ina ƙaunar ki. Na daɗe da tabbatar wa zuciyata an yi ta ne domin ki. Ba za mu taɓa rayuwa ba tare da juna ba. Haka ban sanya zan yi da rayuwar ba lokacin da babu ki. Ki karɓa, kyauta ce daga masoyinki. Zan yi komai domin ki. Kawai ki yi murmushi, Asbi. Ma dare tabatan da Sumoli ta yi ya sa ta dawo cikin tunaninta cike da mutuwar jiki. Ji take ina ma ta dawo da waɗannan kyawawan ranakun da suka shuɗe yanzu. Tana jin kamar ƙarshen kenan, zuciyoyinsu sun riga sun yi tsinkewar da babu zaren da zai iya ɗaura su. Amma kuma abin da baka taɓa zaton wanzuwar shi ba zai iya wanzuwar a kowane lokaci. Ta fito daga motar cike da ƙwarin gwiwar hakan, sai dai a can wani sashi na ƙasan zuciyarta na mata lugudan hakan ba zai taɓa faruwa ko da a mafarkinta na barcin safe ba. Hamudi ya tsane ta. Ita ta san duk wani sirri na gidan a zuwa guda da ta yi. Ta yi mamakin yadda ya zuba sojoji a matsayin masu gadin gidan. Can ƙasan zuciyarta take murmushi da ta tuna ƙila yayi ne don ita. Idan har zuciyoyinsu sun taɓa wanzuwa a tare, to kuwa tabbas zai ji a jikinsa za ta iya zuwa gidan a wannan daren. Ta yiwu bai san ta kula da wata 'yar siririyar ƙofa da ke bayan gadin ɗin gidan ba. To, idan ma ya sani, ita dai buƙatar ta ta biya tunda ta buɗe ta. Babu kuma wani mahaluki a gurin idan ka ɗauke kukan gyare. Da sanda take tafiya tana mai nuna Sumoli da ta tsaya ta mata gadin ƙofar, haka ta mata flashin idan da matsala. Ta faffaɗar tagar gilas ɗin da ke nesa da cikin gadin ta hango shi sa'ilin da iska ta kaɗa labulan tagar. Dama ta sani, tana iya ganin lokacin a cikin idanuwanta. My everything, wannan shine ɗakin kwananmu, ya faɗa yana mai ƙarasawa jikin window. Kin san me yasa na yi bedroom a jikin gadin? Kaɗa kai ta yi. Saboda kawai idan na kwanta dinga shaƙar sassanyen ƙamshin furanni. Kin san amfanin kallon garin da safiya? Yana ƙara min ƙarfin ganin da zan iya tantance ki ko da inuwa ne. Ta buɗe baki kawai tana kallonsa. Aka ta ƙarasa yana kwance ya yi rigingine cikin barcinsa mai cike da nutsuwa. Sai dai ga mamakinta babu kowa kusa da shi. To ina Fakariya? Tana toilet. Wata zuciyarta ta sanarta. Ji ta yi ranta na ƙara ɓaci. Da dabara ta yaye labulan tagar duka, hankali ta ɗare ta, ta dire a cikin ɗakin. Wata nutsuwa ta ji tana ratsa dukkan wata jijiya da ke jikinta. Sai ta yi kawai tana ƙare masa kallo. Da ƙamshin turarenta ya san ta shigo, sai dai a dukkan tunaninsa mafarki yake da ita. Ƙoƙari yake don ya farka daga mafarkin da yake jin muninsa har ƙasar ruhinsa, abin ya ƙi yiwa. Sassanyen hannunta da ya sauka saman sumar kansa ya ankarar shi me yake yi. Zahiri ita ce, tana zaune gefensa cikin baƙaƙen kayanta, ta sauke mayafin kanta Tausan gashinta ya zuba kafaɗinta. Bata san ya farka ba sai da ta ji an fige ta ana mai haɗa ta da bango da wata irin shaƙa. "How dare you come into my house at midnight? Are you stupid?" Muryar shi a disashe can cikin ƙasan makoshinsa take jinta. Da alama ɓacin ran da ta wanzar masa ya girmama. Ta ɗago darnannin idanunta tana kafe su cikin nasa idanun. A zahiri so take ta fahimci yanayin da yake ciki. A hankali yake sassauta shakar da ya mata. "My love for you is indescribable, Hamud," da faɗa a wahalce tana tari.